Hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447, wanda ya dace da yammacin 12, 12 ko? 12 ga watan uku miladiya shekara 2026. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda jiya cikin ƙaddarawar Ubangiji mun kwana a ƙarshen Suratu Yunus. Yau za mu tashi farkon wato Suratu Hudin. Mun ji abin da ya faru na kissoshi da hukunce-hukunce a cikin waccan sura da muka bata, wace Suratu Yunus, wanda mun kare da wani magana mai daɗi, duk da cewa maganganun da suke cikin Alƙur'ani gaba ɗayansu daɗi ne, amma maganganun da suka yi mana daɗi shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar da cewa a cikin al'ummatan baya da suka gabata babu wata al'umma wacce wato ta yi imani, imanin ta yi amfani ta fiye da al'ummar Annabi Yunusa. Ya ce su ne wanda suka yi imani bayan sun ce ba su yi imani da saƙon da Annabi Yunus ya zo da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shi kenan, su saurari azaban Allah tana zuwa kwanaki 40. Suka ce to lallai su kuma in sun ga wata alama wacce take ɗauke da nuni cewa azaban Allah la ta sauka a kansu, to za su yi imani da Allah. To abu mai daɗi da suka kuma alamar sai suka yi imani da Allah ɗin. Shi ne abin da nake so in bayyana, cewa abu mai daɗi ka ce in kaga kaza kaza ya faru za ka yi kaza. Suka ce lallai in sun ga wata alama wacce take nunin Allah ya yi fushi da su, za su yi imani. An samu kwanaki 35, so ga baƙaƙen gajimare su lulluɓe garuruwansu. Abin da ya rage kwanaki 5, Allah ya saukar da azaba. Suka tattara ya nasu ya nasu da yaransu da manyansu da dabbobinsu, maza da mata, aka je aka taro a wani fili. Suka ware wajen zaman mata daban, wurin zaman maza daban, wajen da aka aje dabbobi daban, wurin da aka aje yara ƙanana daban, wurin da aka aje kuma dattawa daban. Suka tambayi dattijo daga cikin malaman garin, suka ce me za su faɗa tunda shi Annabi Yunus ya fita cikin fushi ya bar su? Sai ke cewa ai abin da za ku ringa faɗa, suna cewa ya rayayyen sarki tun ba wani rayayye, la ya hayyu hina la hayya, wa ya hayyu muhyil mauta, wa ya hayyu la ilaha illa anta. Suka yi ta faɗa wannan kalmomi har Allah ya karɓi tubansu. To wannan al'amari ya faru ne a ranar 10 ga watan Al-Muharram, wato shine ranar Ashura. A ranar Allah ya saukar da wannan rahama a kansu, aka yafe masu, aka karɓi tubansu. Yau kuma za mu buɗe wata sura mai albarka mai suna Suratul Hudin. Na'am, ka jata.
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله. إنني لكم منه نذير وبشير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Hud makkiyatun wa haya 121 aya, kamar yadda alarama ya karanta.
نعم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam ra. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم كبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Baka ja ba?
Eh, ban ja.
To ni na ja maka.
Na'am.
Wannan ita ce Suratu Hud. Sura ce ta 12. Mun fara daga sura ta 9, Suratu Tauba, Suratu Yunus sura ta 10, wannan ita ce sura ta 11.
Na'am.
Wato a tartibi na Mushafil Usmani. A tartibin nuzul kuma ita ce sura ta 52, wanda ta sauka bayan Suratu Yunus. Ita kuma Suratu Yunus ta sauka bayan Suratul Isra'i, wata ita ce sura ta 50.
Suratu Yunus sura ta 51, ita kuma suratu Hud ita ce sura ta 52 a tartibin nuzuli.
Na'am.
Ana saukar da suratu Yunus tana karewa, ko kuma mu ce ana saukar da Yunus sai kuma aka saukar da suratu Hud. Ita ma suratu Hud tana karewa, sura da ta biyo bayanta sura ta 53 ita ce suratu Yusuf. To kamar yadda suke a jere ala tartib a Qur'anance a Mushafil Usmani, to kuma haka suke a tartibin nuzuli. A wannan tartibi na Mushafil Usmani, wannan ita ce ta 10, wannan ita ce ta 11, wacce ita ce ta 13, Yusuf. To kuma a tartibin nuzul kuma wannan ita ce ta 50, wannan ita ce ta 51, wacce ita ce ta 51, wacce muka budo ta 51, wannan kuma wacce za mu shiga yau ita ce sura ta 52, sura ta Hud. Suratul Hud sura ce wacce ta taro muhimman abubuwa masu yawan gaske, wacce mawdu'in sura ɗin shine kisar annabawa, shine mawdu'i na wannan sura. A ciki Allah ya ba da su kissa ta annabawa guda shida. Da farko an fara da kissa ta annabi Nuh wanda za mu samu a cikin wannan sura. Bayan kissa annabi Nuh aka samu kissa ta annabi Hud. Bayan kissa annabi Hud aka samu kissa annabi Salih. Bayan kissa annabi Salih aka zo aka shiga kissa annabi Ibrahim. Bayan kissa annabi Ibrahim aka shiga kissa annabi Lut. Bayan kissa annabi Lut aka shiga kissar annabi Shu'aib. Bayan kissar annabi Shu'aib aka shiga kissar annabi Musa alayhi salam. A cikin wannan sura akwai kissar annabawa guda bakwai a wannan sura. Daga cikin mawdu'in ta abu na biyu shine tasbitun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tabbatar da annabi sallallahu alaihi wa sallama akan kauda kai gabarin damuwa da maganganun mushrikai da abin da suke aikatawa. Shi ma na daga cikin wato mawdu'in wannan sura. Mawdu'in ta na uku shine bayyanar da aƙiba ta muminai da kuma aƙiba ta kafirai, yaya ƙarshen muminai yake ƙarewa, wannan sura tana bayyanawa. Sannan kuma yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa, ita ba wannan surar tana mana, za ta yi mana wannan bayani wato ala tartib. Sannan wannan sura tana cikin surar da annabi alaihi salatu wasalam ya ce da ita shayyabatni hudin, shayyabatni hudun wa akwatiha, ko kace shayyabatni hudun wa akwatuha, wato huɗu ce ta ban furfura da ƴan uwanta.
Allah.
Yace akwai furfura ƙwaya 19 ne ko 17 daga kan annabi alaihi salatu wasalam zuwa gemunsa, furfura ƙwaya 17 ce ko 19. Shi da sai titi wannan furfuran suratu hudin ce da ƴan uwanta suka sa mata, suka sababa wannan furfura din, saboda suratu hudin ta kunso labarin annabawa ƴan uwansa, ta ba wa annabi labarin irin wahalhalun da annabawa suka sha, tausayi da babaki irin na taurin kan kafirai, sai ya zama ya sa farfura ta fara fita a gashin manzon Allah. Su wane ne ƴan uwanta? Su ma wasu surori ne guda shida, su ne akhwatu hudin. Akwai suratul nazi'a mursalat, akwai suratul naba, akwai suratul takwir, akwai suratul infitar, akwai suratul inshiqaq. Wannan su shida su ne sai suratul waqi'a ita ce cikon ta shida din. Wannan su ne akwatu hudin, ita shayyibatni hudun wa akwatuha, wato suratul hudin da ƴan uwanta su ne suka samu wannan ƴan furfurar da kuke gani a gashin kaina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wannan sura tana ɗauke da ahkam, tana ɗauke da al'awamir wan nawahi, tana ɗauke da qisas kamar yadda muka ambata a farko farkon ita wannan bayanin namu. Allah ubangiji ya dace da mu, ya ba mu ikon warware dukkan gabar da muka zo bakin gwargwadon iko.
Amin.
Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, suratu hud makkiyatun wa haya 121 aya. Wannan ruwaya tsangaya kenan. Tana da ta sauka a Makka, Tana da ayoyi guda 121. A ruwaya ta Hafs an Asim, ayoyi guda 123 ce, akwai ƙarin aya biyu a kan ruwayar mu ta tsangaya. Wannan kenan. Sannan ita wannan sura gaba ɗayan ta, zance mafi rinjaye, sura ce makkiya, wacce duka ayoyinta an saukar da su a Makka ne, sai dai ayoyi ƙwaya uku ne ba ayoyin Makka ba. Aya ta 12 madaniya ce, aya ta 17 madaniya ce, aya ta 114 ita ma madaniya ce. Idan ka cire wannan ayoyi guda uku, to dukkanin ayoyinta 121 ko 123 gaba ɗayansu ayoyi ne makkiya, banda ukun nan: aya ta 12, aya ta 17, aya ta 114. Malam ce bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, wannan ita ce wato ayar da ake buɗe kowane sadarin kowace sura. Kowace sura idan ta kare, in za a buɗe sabuwar sura, akan buɗe ta ne da faɗin bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai, a dunkule kenan. Alif lam mim ra. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, la ya'lamu tawilahu illa Allah. Bayanin wannan wato huruful muqatta'a ya gabata cin a suratul Baqara, mun yi a Ali Imran, muka maimaita a cikin suratul A'raf, muka maimaita a cikin farkon suratul Yunus. Ma'anarsu, Allah shi ya bar wa kansa sani abin da ake nufi da wannan alif lam ra, wato shine ake karanta su da cewa alif lam ra. Ya kitabun ukibat ayatuhu, hadha kitabun, wannan wani littafi ne mai cika girma da daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ukibat ayatuhu, aka kyautata tsarin saukar ayoyinsa, min ladun hakimin kabir, daga Ubangiji. Suma Fussilat shine littafin da aka kyautata tsarin zirin ayoyinsa. Suma Fussilat min ladun hakimin kabir, sannan kuma aka yi tafsil na wannan ayoyi cikin hukunce-hukunce, babu hukuncin da ba a fayyace shi ba. Sannan aka yi tafsil cikin kisas wanda ta ɗauko na annabawa guda bakwai. Sannan aka yi tafsil cikin al'awamir, cewa umarni ku yi kaza, ku yi kaza. Aka yi tafsil cikin annawahi, cikin hanin ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Sannan aka zo aka yi tafsil cikin al'ahkam, hukunce-hukunce a dunkule. Sannan aka zo aka yi tafsil cikin wa'azin da ayat take kunshe da shi, min al-ahkami wal qisas wal mawa'iz wan nahi wal amr wan nawahi, da umarni da hani da tafsilin ayoyi cikin abin da ya shafi kissoshi da kuma abin da ya shafi wa'azuzzuka da kuma abin da ya shafi wato hukunce-hukunce. Shine Fussilat min ladun hakimin kabir. Sannan an yi tafsilin ayar, wato an yi tafsilin wannan littafi da wata irin balaga wadda take kunshe da wato sifatil badi'iyya, maganganu wanda suke da ado, suke da salo na magana wanda yake gamsar da mai sauraro. Wannan sai Alƙur'ani shi ne littafin da yake da sifatil badi'iyya da sifatil ma'ani da sifatil bayaniya. Alƙur'ani shi ne littafin da ya ƙure kowane littafi cikin ilimin bayan da ilimin ma'an da kuma ilimin badi. Dukkan wani littafi idan ya zo, sai ga akwai gajiyawar mai rubutu cikin fitar da sifatil badi'iyya, musamman sifatil badi'iyya wanda su ne ake wa zance ko ake wa harshe ado wajen iya tsara magana da gamsar da mai sauraro. To ba a wani littafi wanda yake tafsilin magana wanda ko kai wane ne, in dai Alƙur'ani ya gaya maka sai ka gane, sai dai ka ƙi yin imani. To shine kitabun ukibat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa cikin wato Wato ilmul badi da ilmul ma'an da ilmul bayan. Sannan an yi tafsilin sa irin littafin da bai samu irin wannan tsarin ba. Idan ka duba tsarin rubutu irin namu mu mutane, yadda muke yin tsarin, idan littafi za ka wallafa, farko za ka ambace shi a dunkule, ka ce da shi alkitab, littafi. Sannan sai ka zo ka buɗe shi al-abwab, babul awwal. Karkashin babul awwal sai ka cire faslul awwal, kuma ƙarƙashin faslul awwal sai ka cire mabhasul awwal. Duka a ciki haka mu tsarin rubutu yake damu na mutane. Babi na ɗaya, ƙarƙashin babi na ɗaya sai ka ce a ƙarƙashin fasali na ɗaya kuma kowane babi za ka ce babi na ɗaya fasali kaza ne ƙarƙashin babi na ɗaya. Haka za ka kuɗatul bahas, in za ka yi rubutu na bahasi ko ka ce littafin ya ɗauki da babi 10, ƙarƙashin babi na ɗaya akwai fasali 10, fasali na ɗaya akwai mabhas, bahasi guda 10. Sai ka ce bahasi na ɗaya an yi magana akan tsarki da alwala da kaza da kaza. Sai ka ce bahasi na biyu, sai ka ƙare bahasi na 10, sannan sai ka ce to faslul sani min babil awwal, shi ma ka ƙare bayaninsa har zuwa mabhasi na 10, sannan ka zo faslul salis fi babil awwal. Haka dai sai ga gaba ƙare fasali 10 da mabhas 100 ƙarƙashin fasali 10 ƙarƙashin babi ɗaya. Kaga babi ɗaya yana ƙunshe da fasali 10, fasali 10 suna ƙunshe da mabhas 100. To mu haka tsarin rubutun mu yake na mutane. Amma shi tsarin Alƙur'ani sai ya zama ana buɗe shi ne sura sura, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza. Sannan idan sura ta ƙare sai kuma a ce bismillahir rahmanir rahim, sai kuma a shiga suratu kaza, suratu kaza. Haka Allah ya tsara, babu littafin da ya zo da irin wannan ado da salo. Sannan idan ka shiga surar, ba barkatai za a yi rubutu kamar irin rubutunmu na mutane ba. A'a, shi yana tafiya tare da me? Aya, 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 aya. Kowace aya tana ƙarƙashin kalma, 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 kalma. Ko mace kowace aya tana ƙarƙashin jumla, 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 jumla. Sannan kowace jumla tana ƙarƙashin kalima, kalima, kalima. Kowace kalma tana ƙarƙashin haraf, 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 haraf. To in banda Alƙur'ani ba a samu wani littafi wanda yake da irin wannan tsari mai ban ƙaye a cikin duk littafan da suka gabata da littafan da suka biyo bayansa ba. Shine Allah yake wa littafin sa kirari, ita kitabun, wani littafi ne mai cika girma da matsayi, wanda hukimat ayatuhu, wanda aka kyautata tsarin ayoyinsa, summa fussilat, sannan aka yi tafsilin sa kamar yadda na zayyana mana. Kuma wannan tafsili da wannan tsari da wannan kyautatawan min ladun hakimin kabir, ba daga mutum irin ka ba ko irina, a'a, daga alhakim, gwani cikin tsarin aiki, shine Allah subhanahu wataala. Min ladun hakimin kabir, wanda kuma shine alkhabiru, mai ba da labari cikin dukkanin ayyukan baya. Na'am.
Allah ta'budu.
Allah ta'budu illa Allah. Wani saƙo ne muhimmin saƙon da yake cikin wannan littafi? Shine ka isar masu ya Rasulullah, ka ce da su Allah ta'budu illa Allah. Muradin kenan, kada ku kuskura ku bauta wa kowa illa Allah, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Innani lakum minhu nazirun wa bashir. Lalle tabbas ku sani cewa ni Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ko Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, innani lakum minhu nazirun wa bashir. Ku sani cewa ni nazir ne, bashir ne, lakum minhu, dangane da sha'anin Ubangiji. Wato bai maku nazir, gargaɗi cikin cewa duk wanda ya kafirce wa Allah da umarnin Ubangiji akwai azaba tana sauraron sa. Sannan bashir, ina muku bishara da cewa duk wanda ya bi Allah, ya yi imani, ya kyautata aiki, sannan ina masa albishir da cewa aljanna tana sauraron sa.
Da sakamako na ƙwarai. Innani lakum min razilun wa bashir wa an astaghfiru, ka karanta.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yuti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akafu alaykum azaba yawmin kabir. Sannan in ƙara umartar ku da umarnin Ubangiji ƙarƙashin gargaɗi da bisharar da nake muku cewa wa anistaghfiru rabbakum, ya ku mutane, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi gafarar Ubangiji dangane da ayyukan da kuke aikatawa na sabo, ku bar shirka, ku bar haɗa Allah da wani a cikin bauta, summa tubu ilaihi, sannan ku mai da dukkan al'amarin ku gare shi, ku tuba, ku bar shirka zuwa ga tauhidi. Yumatti'ukum mata'an hasana, idan kuka tuba kuka dawo da al'amarinku ga Ubangiji, lallai Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai jiyar da ku daɗi, daɗi wanda yake mai kyau tun a nan gidan duniya. Yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku jin daɗi a wannan duniya ɗin duk lokacin da kuka bi Ubangiji. Da duka al'umma za mu dawo mai da al'amarinmu ga Allah, kai kai adalci a matsayinka, ni in yi adalci a gwagwadon matsayina, masu mulkinmu, 'yan kasuwanmu, sarakunanmu, malamanmu, ɗalibanmu, kowa da kowa ya yi adalci gwargwadon matsayinsa. To wannan adalci shi zai haifar mana da jin daɗi. Idan ka duba ƙasashen da suke cikin walwalar jin daɗi, da yawansu ba ƙasashen musulunci ba ne ba, amma cikin mu'amala sun kyautata ta. Sai suka kyautata mu'amala, ko ba kowa idan mutum ya bar shago a buɗe, mai sayan abu in ya san farashin kaya zai iya ɗauka ya ajiye kuɗin daidai ba tare da ya rage ko ya ƙara ba. To sai zama wannan adalcin da suka shimfiɗa rayuwarsu a kai, sai ya zama wadatar zuci ta tattara a cikinsu, kuma jin daɗin rayuwa ya faru a cikinsu. Amma mu yanzu sai zama kai kana shakka ta, ni ina shakkar ka, kai baka amintu da ni ba, ni ban amince da kai ba, kuma kowane ɗayan yana tsoron ɗan uwansa a bisa hujja, domin duk wanda ya samu dama zai girɗe ɗan uwansa. Mu a Najeriya ba gwani, kowa yana shakkar ɗan uwansa cikin mu'amala, kuma sannan wannan shakkar muna yin ta ne a bisa hujja ba a kan shakku ba. Kusan kowa ba shi da garanti, duk wanda ya samu dama sai ya taɗe ɗan uwansa. Da za mu yi aiki da wannan ayar, wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ku nemi gafarar Ubangiji, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina saba masa, ku daina hada shi da wani a cikin bauta. Shi kuma ya alƙawari yumatti'ukum mata'an hasana, zai jiyar da ku jin daɗi wanda yake mai kyau, jin daɗi wanda yake mai ɗorewa, rayuwa farin ciki, rayuwa ta walwala. Allah zai wadata ku cikin arzikinku na gona, ya wadata ku cikin arzikinku na kasuwa, ya wadata ku cikin tsarin shugabanci, ya wadata ku cikin tsarin iyali. Saboda me? Kun zo kun nemi gafarar Allah, kun koma zuwa gare shi. Ila ajalin musamman, Allah ce zai je da ku wannan jin daɗi har zuwa lokacin mutuwa, shine wato ila an yatawaffakum, har zuwa lokacin da zai karɓi rayuwarku. Bayan ya karɓi rayuwarku, wa yuti kulli dhi fadlin fadla, kuma zai ba wa dukkan ma'abota falalar wani aiki, dukkan ma'abocin wani aiki na falala, Allah alƙawarin zai ba ma'abocin falala, zai cika masa, wato zai ba wa dukkan ma'abocin falala, zai cika masa da sakayya wanda take ta ƙwarai. Wa yu'ti kulli dhi fadlin, wato zai ba wa kowane ma'abocin aiki na ƙwarai fadlahu ay jaza'ahu, sakamakon sa a gobe kiyama. Idan kuka bi Allah, kuka mai da al'amarin ku ga Allah, kuka nemi gafaran Allah, Allah subhanahu wataala duk wanda ya je masa da kyakkyawan aiki a gobe kiyama, ai yu'tihi fadlahu, zai bashi sakamakon abin da ya aikata na alkhairi a nan duniya. Wa in tawallu, Idan kuma kuka juya baya ga barin yin imani, ga barin yin adalci, ga barin jin tausayin na ƙasa ga manya, ga barin ƙin yin biyayyar ƙanana ga manya, ga barin cutuwa ga duk wanda ya samu dama, muka juya baya muka ƙi bin Allah yanda Allah yake so a bin shi, fa inni akafu alaikum azaba yawmin kabir. Nabi ya ce ku sani, wallahi ni kuma ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai girma, shine wunin ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Ina jiye muku wato haɗuwa da wata azaba ta wani wuni mai ban tsoro, wuni mai cikin girma cikin al'amurra masu firgitarwa, shine yawmin kabir, shine yawmul qiyama. Allah ka sa mu je asa.
Amin malam.
Na'am.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ila Allah marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ba su labari ya annabi na, in ji Allah, ka ce da su ila Allah marji'ukum, lallai makomarku dai ila Allah tana ga Allah. Duk inda ka shiga, duk inda ka fita, duk abin da ka aikata da abin da ka bari, to dai ka sani in cikin jin daɗi kake, in ma cikin wahalar kake, a kowane yanayi kake, ila Allah marji'ukum, makomarku dai tana ga Allah. Kuma shi Allah da shi ne ya halicce mu, kuma ya zama makomar mu tana gare shi, ba mai iya tserewa ga barin haɗuwa da Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shine qadirun ala kulli shay'in, mai iko a bisa dukkan komai.
Allahu.
Babu abin da yafi ƙarfin Allah. Na'am.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ala innahum
إنه عليم بذات الصدور.
Ala innahum yasluna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshawna thiyabahum ko Yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur.
يستغشون. نعم.
Ala adatu tahdhir.
نعم.
Wato ku saurara. Ala, ku saurara, innahum yasluna sudurahum. Ka ba su labari ya Rasulullah cewa su lalle yatnuna sudurahum, wato suna rufe kirjinsu ko kuma suna karkatar da kirajinsu. Abin da yasa nan aka yi amfani da kalmar sudur, saboda duk abin da mutum zai tunkara yana tunkararsa ne gaba da gaba. Amma idan sun hango annabi yana karanta alqur'ani, yana kira zuwa ga wato tauhidin Allah, sai su dinga kau da kirjinsu haka, ba sa so a gane su. Shine sai Allah ce ga su suna ainihin karkatar da kirajensu lokacin da ake ambaton Allah da saƙon Allah. Liyastakhfu min, suna yin haka ne wai ko dan suke ganin za su iya ɓuya ga barin sanin Ubangiji, ko za su iya ɓuya ga barin ganin Allah ne? Ai ba inda za ka shiga ka kuɓuce wa ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hina yastaghshawna thiyabahum, ala innahum yasuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum. Ala, ku saurara, ku saurara aka ce, in ji Allah. Hina yastaghshuna thiyabahum, lokacin da suke rufe kansu da tufafinsu.
Allahu akbar.
Idan sun zo manzon Allah yana wa'azi, sai su ɗauki tufafin sai su rufe kansu, wai ba za su a gane su ne, sai su naɗe kansu, su lulluɓe kansu, sai su wuce, saboda kar a gane ga wani can, ga wani can yaƙi zuwa. Irin yadda mutanen annabi Nuhu suke yi, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara. Sai su rufe kansu, bayan su lulluɓe kansu sai sa ɗan yatsa su toshe kunnensu kar su ji saƙon annabi Nuhu. Da su ma mutanen Makka haka suke yi, sai su rufe kansu, su lulluɓe, sai su toshe kunnensu, sai su kaucar da kirjinsu kar a gane cewa ga sunan za su wuce. Ya alama ma yusirruna. To Allah da kuke ganin cewa kamar kuna ɓuya ga barin saninsa ko ga barin kallonsa, ya alama ma yusirruna wa ma yu'linun, shine ubangijin da yake da sani cikin abin da suke ɓoyewa da abin da kuma suke bayyanawa. Duk abin da ka ɓoye, tun kafin ka ɓoye shi Allah ya san da abin, Kuma ya san zaka mu'amalanci abin, kuma zaka ɓoye abin, kuma abin koda a cikin zuciyarka zai faru.
Allahu akbar.
Ba wai abin da yake zahiri ba, abin ko a cikin zuciyarka zai ɗirsu. Allah ya san abin zai ɗirsu a zuciyarka a rana kaza, a lokaci kaza, kuma ya san zaka ɓoye abin a ranka. Maɓoyar abin ma Allah ya fi ka sani. Ya'lamu ka'inatal ayuni wa ma tukfi sudur. Ala innahum yasluna sudura liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi zati sudur. Allah sai ƙara cewa sani cewa shi ubangijin da suke ƙoƙarin ɓoyewa, huwa alimun bi zati sudur, shine masani dangane da abin da yake cikin kirazan halitta.
Allahu.
Duk abin da ka ɓoye a cikin ranka, Allah ya fi ka sanin wannan al'amarin. Gwara ma ka yi abinka a fili.
Gaskiya.
Gwara ma duk abin da za ka yi ka fito fili ka yi. Allah da kake ɓoyewa shi ya fi ka sanin wannan abin, kuma ya fi ka sani da faruwar al'amarin.
Na'am.
Na'am.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Na'am.
كل في كتاب مبين.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta wacce take rayuwa a doron ƙasa. A nan Allah ya ambace mu mu duka da suna dabbobi.
Allahu akbar.
Menene ma'anar addabatu? Kullu hayawanin alladhi yadubbu ala al-ardi, dukkan wani mai rai wanda yake wato takawa akan ƙasa, ko yake rayuwa a ƙarƙashinta ko a cikinta ko a samanta, dabba ne. Dukkanmu rarrafen da muke akan ƙasa ta nan aka samu dabba. Ya dubbu, ai kullu hayawanin ya dubbu fawqa al-ard, dukkan dabbobi halittu wanda suke rayuwa akan ƙasa. Allah ya ce to babu wani mai rai wanda yake rayuwa akan ƙasa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, face arzikin ciyar da ita da shayar da ita da kula da lafiyarta da kula da tsaronta da komai yana a hannun Allah. Allah ya kallafa wa kansa wannan. Sai malamai suka ce a nan Allah ya ba da wannan siyakin cewa kamar ya ɗora wa kansa wajibcin ciyar da mu, shayar da mu, kula da tsaronmu, kula da lafiyarmu, tare da cewa babu wani abu wanda kuma yake dole akan Ubangiji. Sai suka ce to a nan kamar siga ce ta annazru, mutum yayi bakancen akan mu bayi. Ai muna yin bakance akan mu ko? Abinda ba dole ba ne a ce dole sai kayi, kuma sai kai wa kanka bakancen cewa zan yi kaza. Dukan abin da Allah ya ga dama shi babu dole akan Ubangiji, amma sai ya ɗora wa kansa kula da mu, da ciyar da mu, da shayar da mu, da kula da tsaron mu, da kula da lafiyar mu, duka yana hannun Ubangiji. Kuma sannan Ubangijin da ya halicce mu yake da alhakin kulawa da rayuwarmu da komai, da ciyar da mu da shayar da mu. To shine kuma ya alama mustaqarraha wa mustawda'aha, shine Ubangijin da yake da sani cikin matabbacin kowace halitta.
Allahu akbar.
Kowace halitta inda take rayuwa, Allah shine mafi sani. Sai iyo mu jinsi daban-daban, kowane irin ɗan adam da aka tsara halitta ka sai aka aje ka yankin da ya dace da kai. Akwai mutumin da yau in ka kawo shi yankin nan, gobe zai mutu saboda ya mar zafi. Akwai inda za a ɗauke ka a kai ka yau ba za ka kwan ba saboda ya maka sanyi. Akwai da za a kai ka sahara ce za ta binne ka, ba za ka iya rayuwa a wajen ba. An ba mu labari, na tambayi wani aboki na ɗan India a Maroko, na ce an ce ƙasar ku akwai zafi? Ya ce akwai zafi a India. Ya ce akwai yankin da in zafi zafi kwalta tana narkewa. Shi ya gaya man da bakinsa. Ce akwai yanki, wani yanki a cikin India, idan rana ta yi zafi, zafi ya kai zafi, rana kwalta tana narka ta, musamman in local aiki ne, za ga kana taɓawa za ga ta zama ta narke. Ya kare ga in an kai ka ya mana zafi da yawa. In ya zo yau muna cewa azumin nan zafi zafi, Da zai zo zai ci kai akwai sanyi nan area. Bara yanzu muna Maghrib, muna Morocco. Bara kamar yanzu cikin wannan azumin sai mun sa kaya huɗu saboda sanyi. Kaya huɗu haka muke wuni tun safe har dare har mu kwanta. Mu sa kayayyakin mu lafta a jikinmu, kuma in mun zo kwanciya da mayafi biyu muke da lubuwa, kuma jikin gadajen mu sai mun sa kwali a jikin bango, saboda da wasa idan jikinka ya taba bangon zaka ji kamar fatar ka za ta ɗaye saboda sanyi. Kuma idan mun sa wanduna, wando, mu sa wando cikin wando, wando cikin wando, sannan mu ɗauko safa mu sa, sai mu nannaɗe kafar bakin wandon, sai mu munan ba muna sa safa ta cikin wando ba, a idan mun murɗe bakin wannan sai mu buɗe safar, sai mu cusa cikin, mu buɗe, mu cusa kafar wandon cikin safar saboda sanyi. Kuma suka ce sanyin su bai kai na wani wajen ba su ma. Akwai inda idan sanyi ya sanyi sai an sare ƙofa saboda kankara ta toshe. In kai faka mota ka da safe sai ka daki gilas ɗin da guduma, kankarar ta zube, sannan ka buɗe kaf ɗin ka shiga. Kuma kowane yanki akwai al'ummatan da suke daidai da wannan yankin. Akwai dabbobi wanda su ma kowace dabba akwai inda take rayuwa. Irin wannan dabbobin namu, su awaki, su tumaki, shanaye, irin namu nan za a ga irin su a wani yanki kuma sunan su ɗaya amma sun bambanta ko a gashin jiki. Yanzu akwai dabbar da take rayuwa a wani yanki, iya gashin jikin dabbar ya kai naman ragon garin nan. Iya fatar, tun za ka samu tudun fata ya kusa tudun haka. Kafin a tono inda nama yake sai an yi tono sosai, tudun fata ya kai tudun katifa. Saboda sanyin da yake irin Allah sai ya inganta ta ita ba, saboda ya alamu mustaqarraha, ya san inda ya dace da rayuwarta. Akwai dabbobin da su kuma Allah da ya halice su yadda ya dace da su su rayu a cikin duwatsu, su kuma sai a kai su cikin duwatsu a aji, kuma Allah ya san da su. Akwai dabbobin da sai a kai su cikin dazuka, a kai su cikin koguna, wato cikin wato kogon itatuwa, a nan suke rayuwa, kuma Allah shi ya halice su haka ya san ya dace da su. Akwai dabbobin da sai a aje su a cikin ƙasar ruwa, wata dabbar a cikin ruwan tana sama sama, wata kuma tana ƙasa ƙasa, wata kuma tana can ƙasa, wata kuma tana duk zurfin teku, tana ƙasan tekun, ba za ta iyo sama ba. Ya alama mustaqarraha, ya san inda ya dace da ita Ubangiji subhanahu wataala. Wata dabba kuma tana sama, tana sama. Yanzu kamar jemage in ya taba ƙasa ba zai taba rayuwa ba, in ya taba ƙasa ba zai ƙara tashi ba, ya mutu. Tare da cewa shi ma taɓo ne asalinsa. Gara ko tarihin jemagen, duk da cewa kai mu sauka daga layi, mun zo kisa Annabi Isa za mu samu labarin sa. Kaga shi da suka zo suka ce masa, in dai Allah ne ya turo ka, ka halitta mana wani abu mai kama da tsuntsu ya tashi. Shi ke ya ce ku kawo taɓo ƙasa, da ya mulmula ƙasa, da ya mulmula ƙasa nan take kawo. Amma sai suka kawo sharaɗi, suka ce wani abu mai kama da tsuntsu amma shi ba tsuntsu ba, yana da haƙori irin na mutane amma ba irin bakin tsuntsu ba, kuma ya zama ba shi da hanyar yin fitsari ko bayan gari sai dai ta baki, ya zama kuma haihuwa yake ba tare da ƙwai ba, ya zama kuma yana tashi amma ba zai iya kallo da rana ba, daga duhu ya sauka sai fara gani, daga hasken rana ya fito sai ya makance. Suka kafa sharuɗansu. Annabi Isa ya ce za ku yi imani? Suka ce eh. Ya ce to ku ba da dunkulen ƙasa. Da suka ba da ya cura nan take ce kun bi iznillah, sai ga jemage ya tashi. Shine ai jemagen asalin halittar sa kenan. Shi ne tsuntsun da Annabi Musa, Annabi Isa ya yi mu'jiza da shi ga al'ummarsa. To shi ma Allah ya tsara rayuwarsa ga yadda take. To kowane irin dabba da mu mutanen da dabbobinmu za a ga cewa duka Allah ya tsara mana rayuwarmu inda ya dace da mu. Kuma zai ga cewa kowane irin mutane, irin dabbobin da suka dace da rayuwarsu su ne suke mu'amala da su. Irin dabbobinku irin ku. Wala ba na so in ba da kisar nan. Eh, zan faɗa sai na ganka. Eh, wai aka ce wani yana cikin kiwo, ba zan faɗi kowaye ba. Aka ce wai da doki da kare da akuya da saniya duka Allah ne ya halicce su. Ce a'a.
Shi dai da saniya da rago su dai Allah ya halicce su, amma kare kuwa da alade da wannan su ba Allah ne ya halicce su, saboda ba na musulmi ba ne.
Allah.
To kowane dabba za ga cewa irin siffar mu ya ga irin dabbobin mu. Yadda za a ɗauke mana awaki, tumaki, shanu da waye a kawo mana wasu, sai mu ji ba ma jin daɗi. Ko da irin wannan dabbobin namu ga sunansu akuya, tinkiya, da za a ɗauko na wani yankin a kawo. Yanzu in an ɗauko ma irin tinkiyar nan ta Saudiya ko irin ta ƙasashen Larabawa, ba za ma ta burge ka ba. Ba su da kyan halitta mu a ganin idonmu. Za ga su a wani dundunkule, jelar ba tafi ɗan yatsa ba, haka dai a cikurkuɗe waje ɗaya. To amma kuma iya tuwon duwawun naman sai ya kusa wani ɗan akuya. To haka su ma da za a kai masu namu sai su ga ba kyan gani. To Allah ya san duk inda ya dace da rayuwar kowace halitta. Ya la mustaqarraha wa mustawda'aha, kuma Allah shine mafi sani da makomarta ko kuma daga asalinta, shine inda mutum zai koma ko kuma inda dukkan masu rai cikin halittun Allah za su koma bayan mutuwa, shine kabari da bayan tashi daga kabari. Ko kuma ka ce mustawda'aha, kasantuwarsa tun a cikin tsatson iyayensa, lokacin da mutum yana kwankwason mahaifinsa kafin a cura shi a sashi cikin mahaifar mahaifiyarsa, wa ya san inda yake banda Allah? Wa ya san inda kake tun lokacin ba a haifi babanka ba? Aka haifi babanka, shi baban naka kafin a haife shi wa ya san inda yake? Shi ma baban babanka kafin a haife shi wa ya san inda yake? Allah shi ya san wannan. Lokacin da kake cikin tsatson mahaifinka kana kwankwason ƙashin gadon bayansa, aka ciro nuɗufa aka haɗa da nuɗufar mahaifiya, aka halicce ka a cikin mahaifar iya. To Allah shi ya san inda kake tun kafin wannan lokacin, sannan kuma shi ya san wurin zamanka a lokacin da kake cikin mahaifar. Shine ya alamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Yace da wajen rayuwar, da wajen da kake kafin rayuwar, da inda zaka koma bayan rayuwar, kullum fi kitabin mubin. Duka wannan yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Duka yana nan a rubuce a cikin littafi mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta ya aje tun kafin faruwar komai da komai. Sananne ne a wajen Ubangiji. Allah ya rubuta ya aje tun da aka ba alƙalami kudura umarnin cewa uktub ma kana wa ma sayakunu, rubuta abin da ya kasance da abin da zai faru. Tun a lokacin Allah ya kaddara komai. Shi Allah ba shi da sabon aiki, an gama komai, komai kawai wucewa yake, amma komai ya gamu. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام.
Na'am.
في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت، من بعد الموت ليقولن الذين كفروا، ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
في 6 أيام.
في 6 أيام وكان عرشه على الماء. Sakaratin ya tsaya ashe layi na canza. Wa kana arshuhu ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa la in qulta innakum mab'usuna min ba'd al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. To ubangijin da ya san wannan, ya kaddara wannan, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, shine ubangijin da kuma ya halicci sammai da ƙasai cikin kwanaki 6, daga ranar Lahadi zuwa ranar Juma'a. Wa kana arshuhu alal ma, wato kafin halittar sammai da ƙasai Ya kasance al'arshin Ubangiji yana kan ruwa ne, al'arshin sai yana kan ruwa. Kaga wannan sai yake nuna da al'arshu da alma'u sun gabaci halittar sama'u wal ard. Wallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma', wato gadansa ya kasance akan ruwa tun kafin halittar sammai da ƙasai. Wa kana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ahsanu
Allah duka ya halicci wannan ne, sammai da ƙasai da abin da suke rayuwa tsakanin sama da ƙasa, mu kenan da wasu mu. Allah ce duka yayi haka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarabe ku ya ga wane ne a cikin ku zai kyautata aikinsa. Kamar da ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da halittar da aka maka da rayuwar, Allah duka yayi ne don ya ga wane ne zai kyautata aikinsa a cikin mu, wane ne zai bi shi, wane ne kuma zai kangare, tare da cewa sanin Allah ya gabaci haka. Wala in qulta, ka karanta, wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'd al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ya rasulullah, wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'd al-maut, idan ka ce da su, da za ka ce da su, su kafirai nan wanda suke jayayya da sha'aninka da sha'anin ubangijin da ya aiko ka, in kulta innakum mab'usuna min ba'd al-maut, in ka ce da su cewa ku za a tashe ku bayan mutuwa, duka wannan kafiran da suke jayayya da sha'anin manzon Allah, idan ka ce da su za a tashe ku bayan mutuwa, to la yaquluna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kafirai cikin izgiri da dagawa za ka ce kai, wannan magana taka ya Muhammadu, ai ba kowa ba ne sai dai sihiri wanda yake mabayyani. Ta ya za a yi, ai za mituna wa kunna turaban wa idza badinna la mab'usun, bayan mun mutu mun zama ƙasa, kashin mu ya da gargaje, kuma a ce za a tashe mu? Wannan tatsuniya ce, ba za mu yadda ba. Wannan sihiri ne mabayyani kawai. Mun faɗa a farkon suratul Hud, Yunus, mun ce in ya ce inna hadha sai ce la sihirun, in ya ce in hadha sai ce illa sihirun. Wannan ga ce da in hadha illa sihirun mubin. Na'am.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم ياتيهم ليس مصروفا عنهم.
Na'am.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسوه.
ألا يوم
ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أخرنا عنهم العذاب, Allah ce sha'anin kafirai mushrikai wanda suke da da sha'aninka ya Rasulullah, wala in akarna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin, ai idan muka jinkirta masu, wala in akarna anhum al'azab, idan muka jinkirta ga barin saukar masu azaba, sun yi laifin da za a halakar da su ba a halakar ba, sun yi laifin da za a kama su da horo na gargaɗin azaba mai tsanani ba a kama su ba, la yaquluna ma yahbisu, la yaquluna ma yahbisu, zaka suna cewa to azaba da kake zan cewa za ta zo, za ta zo, me ya tsare ta, me hana ta zuwa, ta zo mana. Za su dinga gaggautawa cikin neman zuwan azaba. Azaba da kake ta kururuta kake cewa za ta zo, me ya hana ta zuwa, ta zo mana. In dai da gaske akwai Allah, in da gaske akwai azabar, in kuma da gaske za a azabtar da mu, me ya hana azabar zuwa, ta zo kawai, a shirye muke. Ala, ku saurara, yau ba yatihim laysa masrufan anhum, ce ranar da wannan azabar zai zo masu, wallahi babu wani wanda zai iya juya azabar gabarinsu ya tare masu ita, babu shi. Ran da azabar za ta zo ba su da wani, fala nasira lahum wala dafi'a lahum, babu wanda zai tunkuɗe azabar gabarin riskarsu, babu wani wanda zai taimake su ya hana azabar riskarsu inda ya ta tinkaro. Ala yawma ya'tihim, ranar da wannan azabar zai zo masu, laysa masrufan anhum, babu mai juya ta gabarin su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, ai abin da so kasance suna izgili da zuwansa shine azaba. Wa haqa bihim, ai ya kewaye da su, Ai ahata bihim, a wannan lokacin abin da suke izgili da zuwansa, ahata bihim, ya gama kewayewa da su, shine azabar Ubangiji. Idan lokacin saukar azaba yayi, ba wanda ya sai hana ta zuwa. Na'am.
ولئن ذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
ولئن ذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. Allah ce wala in azaqna al-insana minna rahmatan ko idan muka ɗanɗana wa mutum daga cikin kafiran nan, muka ɗanɗana masu wani sashi na rahamar mu, shine a ba su arziki, a haɗa masu da lafiya, a ƙara masu da mulki ko wani abu makamancin wannan, wanda yake da wato ishara da cewa jin daɗin duniya shine arziki, lafiya, mulki. Ƙarshen jin daɗi kenan. Ga kuɗi, ga ka da lafiya, ga ka da cikakken faɗa a ji. Za ga cewa mutum ya tara kuɗaɗe, musamman 'yan Najeriya mu, sun kwashe kuɗin man, sun kwashe kuɗin komai, amma ba abin da suke kwaɗayi sai dai a ce suna da wata kujera. Su a ce yau sun faɗa ba a yadda ba, shine ba sa so. Sun fi so in sun ce kaza kowa ya shiru, mulki. To idan Allah ya ɗanɗana masu rahamarsa, shine a ba su lafiya, a ba su kuɗi, a haɗa masu da mulki. Sannan kuma sun mana za'ana hamin, sannan suna cikin jin daɗin kuɗin, ko suna cikin jin daɗin mulki, ko suna cikin jin daɗin walwala da lafiya, sai mu janye ta, sai mu wato mu ɗauki lafiyar, mu ƙwace mulkin ko mu ƙwace kuɗin. To a nan kuma inda ulai usun kafur, sai su kasance cikin tsananin yanke ƙauna da dawowar rahamar Ubangiji. Kuma kafurin sai zama masu kafircewa da ni'imomin da suka sha, sai su dinga wata mu'amala kamar Allah bai taɓa jiyar da su daɗi ba. Da mu ne kaza, mu ne kaza, amma yanzu komai ya tsaya, ba kaza ba kaza, shikenan kuma mu da jin daɗi, ko kuma shikenan mu da mulki, ko kuma shikenan mu da wata lafiya. Sai su kafirce wa ni'imar Ubangiji. Na'am.
ولئن ذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
ولئن ذقناه نعماء بعد ضراء مسته لا يقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. هكذا La yaqulanna ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
La yaqulanna.
Bayan da ni'imar Allah ta zo masu, Allah sai ya jarrabe su, ya janye ni'ima don jarrabawa, don a ga yaya za su bai da al'amarinsu ga Ubangiji. Sai suka yanke ƙauna da dawowar rahama ɗin. Idan ma a sun roƙi Allah, sai suke ganin kamar Allah baya ji. Ai ta yi wa Allah mita, na yi addu'a, na sa an taya ni, na kashe kuɗi ya fi 100,000 akan abu kaza, amma shiru. Ni ai na haƙura ma, na san abu kaza kawai ya bar ni, lafiyar nan ba za ta dawo ba, mulkin nan mun haƙura da shi, ai dukiyar nan asara ce kawai, mun riga mun yi ta addu'a ba irin wacce ba mai ba, amma shiru kake ji. Kaga sun wato yanke ƙauna. Amma wala ina zakarahu na'ma'a ba darra'a masathu, Allah ce kuma idan muka ɗanɗana masa sashin ni'imar mu, sashin ni'imomin mu muka ɗanɗana masu bayan abin da ya same su na daga wancan jarrabawa ɗin na jinya da rashin kuɗi, karewa tattalin arziki da wato kubucewar mulki a hannu, sai kuma ya dawo. Don Allah in suna da hankali, bayan sun yi addu'a, in masu yin addu'an ne, in go masu yin mitar ne, sun gama mitar, sai abin ya dawo. Idan masu hankali ne, ai godiya za su yi Ubangiji ko? Shi to idan abin da ya rabu da su ya dawo masu kuma, sai ka ce la yaqulanna zahaba sayyi'atu min sayyi'atu anni. Tabbas sai kai suna cewa ai kuma ai ya bar mu, shikenan, ba mu ba talauci, wa haba, mu wasa, mu wasa, ai ina Ai da muka sha wahalar kasuwa, da muka yi wani dabarun kasuwanci, sai arziki ya dawo. Ai shi kenan mun yi ban kwana da talauci. In kuma jinya ce, a ce ai tun da na haɗa kaza da kaza na yi kaza, ai na san ba zan ƙara haɗuwa da jinya kaza ba. In mulki ne, mutum ya sha giyan mulkin, bayan ya dawo mar sai ya fara alfahari, yana cewa mulki namu ne, sai yadda muka yi, sai wanda muka so. Yasa wani abu da ya faru a jihar nan yayi wani mai mulki zafi. Duk lokacin da zan ga lakcarsa sai na ga ya maimaita maganar. Sai kaji ya ce wasu sun ce ko kansila ba za mu yi a jihar nan ba, sai gashi Allah ya sa mun yi gwamna. Bayan mun yi gwamna kuma wanda muka nuna ya gwamna. Za ka ga yana yawan maimaita magana saboda lokacin da aka gaya mar maganar ta yi zafi, kuma shi ma wanda ya gaya mar maganar ya shiga uzurin Ubangiji, tunda cewa in suna raye ko kansila wane ba zai yi ba, kuma yana raye Allah ya sa wanan ya yi gwamna a gaban idansa, ya zo ya minista, ya sanata a gaban idansa, ya zo ya minista a gaban idansa, kuma ya zama uban 'yan siyasa a gaban idansa, saboda ya shiga lamarin Allah. To duk yadda ka sha giyan mulki, tsaya iya matsayinka. Duk yadda ka sha giyan mulki, tsaya tsaya matsayinka. Kar ka ringa ɗauka kai kake ɗora ko kai kake saukewa ko kai kake bayarwa ko kake hanawa. A'a, kana cikin karyawa za a turo wani ya karya ka. Eh, kana cikin karyawa za a turo wani ya karya ka kan kuma ka karye. To haka kafirai suke, idan wannan ni'imar ta zo sai su manta. Ba da rabat la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, ai kuma ai ya bar mu shikenan, wancan mummunan halin ya tafi ya bar ni. Innahu la farihun fakhur, sai zama suna masu alfahari da cika baki. Wannan alfaharin da cika bakin sai ya mantar da su gode wa Allah. Duk lokacin da ka samu wata ni'ima, fara tuna girman Allah ka gode masa. Kada alfahari ya fara zuwa a bakinka. Idan alfahari ya fara zuwa a bakinka sai ya ja ka, ya hana ka gode wa ma'abucin ni'ima, shine Allah. Da ka samu dukiya, gode wa Allah. Manta da kai kana da hankali ko kana da dabara, a'a, ci da girman Allah. Da ka samu mulki, manta da dabarun siyasa, manta da coge da ƙuri'un aljanu, duk manta da su. Ba ƙuri'un aljanu ba, in ƙuri'un ruhanai ne ma Allah ya ga dama sai ka gama ya kada kai, ka gama dangwale dangwalen ka, Allah in bai baka ba sai ka faɗi. Mun gane ko? Ku duba dai irin ƙarfi na jam'iyyar PDP a Najeriya, wanda masu hasashe, masu fashin bakin siyasa shekaru 15 da ta wuce sun ce a faɗin Afirka babu wata jam'iyya mai, a tarihin Afirka ba a yi jam'iyya mai ƙarfin PDP ba. Suka ce ko ba a yi hango yadda za a yi PDP ta kare ba. Kaga da Allah ya tashi kare tasu, yanzu a Najeriya ba jam'iyya mai raunin PDP. Ta rushe, ba ta da shugabanci, ba ta da kowa, ficewa kawai a cikin da kasan gidan runa, fita kawai ake daga cikinta. Ina wannan kuwar, ina izzar? Mai bayarwan ya zare ta. Saboda haka duk abin da ya baka tsoro, sauraron ranar da zai baka tausayi. Yanzu ba APC bace, gwamnoni 33, gwamnoni 33. Yanzu PDP gwamnati ko ƙwaya ɗaya ne ya saura, na Bauchi ne ko na ina ne? To shi ma an ce yana kan layi.
Ita ma yi PDP ba ta yi haka.
Ita PDP ai ta rage uku, ta babbarra da Yobe da Zamfara lokacinta, ta babbarra da Yobe da Zamfara, ba ta kwashe duka ba. Kuma kake yaɗa fa in ya fara zafi fashewa yake ba.
Wallahi fashewa yake.
Ko gulab ne kake gasa shi a wuta, in kana gasa shi, kana gasa shi, da ya haɗa zafi push, fashewa yake. Ina tsoron ledar da ta kunso APC na ita ba ta fashe ba. To da APC ta cika, in ta baɗe fashewa za ta yi ita ba. Ta gama cika iya cikar kwari, ƙiris ake jira ita ma ta yi bindiga ta fashe. Da duk abin da ya baka tsoro, in dai ba na Allah ba ne, saurari ranar ban tausayi. Yanzu PDP abin tausayi ce, ita ma wannan ɗin saurari ranar zamanta abin tausayi. Mun gane ko? To duk lokacin da Allah ya ni'imta ka da ni'imarsa, abin da zai fara zuwa wajen ka kalmomin godiya. Manta da alfaharinka, manta da ƙwarewarka, manta da wani dagiyarka, Tuna girman Allah sai ka gode masa. Amma kana tunawa da wata dagiwarka da wani alfaharinka, shikenan ka zama lafarihun fakur, ka zama daga cikin masu fariya, masu alfahari. Na'am.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Illa alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
Na'am.
Allah ce ba duka ba, akwai waɗanda su ba haka ba ne ba. Illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri da lamarin Allah, wanda suke mai da al'amarinsu ga Ubangiji, duk abin da Allah ya yi sai su juriya, su yi haƙuri, wa amilu salihat, kuma su aikata aiki na ƙwarai, shine da'a ga Ubangiji. To Allah ce masu irin wannan sifar lahum maghfiratun wa ajrun kabir, gafarar Allah da lada mai girma ta tabbata a gare su. To an ce ya allazina sabaru wa amilus salihat suke, sun ce in kana so ka zama na Allah, Allah ya baka yaddarsa, ka ɗauki hali irin na dutse. Mun gane ko? Ka ɗauki halin dutse, to shi kenan sai ka zama bawan Allah. Shi halin dutse shi ne yana nan a jeji tsirara, idan ana ruwan sama baya bugawa ya faki, idan sanyi ya sauka baya neman mayafi ya lulluɓu, eh idan wuta ka hura a kan sama ba zai motsa ba. Duk abin da ake a kan dutse, in rana ta lumshe ya ji sanyi, in ana sanyi ya ji sanyi, in rana ta bushe ta buɗe ya ji zafi, in aka yi ruwan sama ya ji sanyi. Duk yanayin da ya samu dutse baya cewa don me. To mumini haka ya kamata ya zama. Duk abin da ya faru da kai, kakka tuhumi Ubangiji, ka ce Allah na gode. Mun gane ko? Halin dutse, idan ka ji daɗi ka ce Allah na gode, sanyi sanyi kenan. Idan kana cikin wahala ka ce Allah na gode, shine lokacin zafin. Halin dutse bai taba cewa Allah dan me ba. To kai ba mumini ka zama haka. Idan an ni'imta ka, gode wa Allah. Idan kishiyar ni'ima ta zo, ka gode wa Allah. Idan lafiya ta zo, ka gode wa Allah. Idan jinya ta zo, ka gode wa Allah. Duk yanayin da ka tsinci kanka, ka ce Allah ya isa da haka, Allah na gode maka. To su ne Allah ce allazina amanu allazina sabaru wa amilus salihat, masu haƙuri da lamarin Ubangiji, wanda duk yadda Allah ya yi da su sai ce Allah mu naka ne, kai Ubangijinmu ne, ka isa da mu, kai abin da ka ga dama da mu. Allah ce masu irin wannan sifar, gafarar Allah ta tabbata a gare su da kuma lada mai tarin yawa.
Allahu Gaskiya.
Za mu kwana a nan A farkon magana ta kafirai ko walala ita ce ayar nan ta suratu ta 14, wanda muka ce tana cikin ta kai aya ta 14.
Eh, ga can ta kai.
Aya ta 14, ta 12 ko?
Eh.
Aya ta 12 ita ce ayar Madina da kuma aya Ta 12 ce ba?
Ta sha biyu ce.
To ayar Madina ce wacce muka yi magana, sai kuma aya ta 17, sai ta 114 tana magana akan munafukai ne.
Na'am.
Insha Allah gobe za mu tashi.
Allah kan.
Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana.
Amin malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Allah ya saka mana da alheri.
Amin.
Malam mai tambaya na farko yana cewa wai ya halatta shi ɗan acaɓa ne kai. Ya halatta ya ɗauki wai Kirista ya kai shi coci a kan mashin ɗinsa?
To me ya hana?
Lalle.
Ba abin da ya hana shi, ba cewa ya je bauta Allah, shi sa sana'a sai yake. Shi Kirista kuma in ya ɗauke kai masallaci ba akan mahin yana can. Dan a caban Kirista shi ma zai kai ka masallaci, bai hakan bai mai da shi musulmi ba. Kuma bai sa hakan ya sa ya samu lada ba. Kai ma in ka ɗauke shi ka kai shi coci, bai sa ka zama Kirista ba, kuma bai sa ka samu zunubi ba. Eh, ba laifi, sana'ar ka ce.
Na. Sai kuma tambayarsa ta biyu ya ce wai malam, wai ya halatta mutum wai ya leburanci a coci?
Yayi me?
Leburanci a coci.
Duka neman abinci ne, babu laifi.
Na.
Eh, duka neman abinci ne, babu laifi kai.
Na.
Kana matsayin magini, ka je ka gina masu cocin su, na ruwanka?
Na.
Eh, in kana cikin ginin ka ja kira sallah, sauko ka tafi masallaci.
Shikenan.
Ka gama ka koma kai masa aikin su.
Ƙwarai.
Ka ci abinci, kai abinci ya je ya kai ka nema.
Sai kuma wanda ya ce ya yi wa malam fata da alkhairi.
Amin.
Fatan Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ya ce wai yana ba addu'a wajen kara da sauran yan uwa
Ban ji ba.
Yana baran addu'a a wajenka.
Na'am.
Da kuma sauran yan uwan musulmi cewa yana cikin wani damuwa, Allah ya yi masa.
Allah ya yi masa. Dukkan sauran yan uwa musulmai, kowa da matsalarsa, Allah ya yi masa.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Duka waɗanda suke da buƙata a wajen Allah khassa, Allah ya san buƙata kowa, Allah ya biya masa.
Amin.
Akwai wani mutum masoyina wanda yana ƙaunata, na tabbatar da hakan, kuma shi ma ya tabbatar ina ƙaunarsa. Ya kira ni a waya ya ce a faɗa ‘'yan uwa yana buƙatar addu'a. Da Allah ‘yan uwa ku taimake shi da addu'a akan lamarinsa. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasarori cikin dukan abin da ya sa a gaba. Allah kuma ya tsare masa dukkan halolinsa da iyalansa da dukiyoyinsa da yanayinsa da abubuwan da ya sa a gaba. Allah ya bashi nasarori. Lallai masoyina ne na gaske, ni ma kuma.